Assalamu alaikum, barkanmu da yammaci, barkanmu da sake arzikin kasancewa tare da ku, da fatan an wuni lafiya kuma an nishaɗantu da daɗaɗɗen waƙoƙin da muka kawo muku a daidai wannan yammaci. To mai sauraro, idan yanzu ka kunna akwatin rediyon ka, kana tare da gidan rediyon Kwalejin Kimiyya da Fasaha da ke nan garin Nasarar Maka Madogo, mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 88.5. Yanzu za ka saurari shirin labaranmu na mako kenan da ya saba zo muku a kowace Asabar ɗin ƙarshen mako daga nan gidan rediyon Kwalejin Kimiyya da Fasaha da ke garin Nasarar Maka Madogo. Ga wasu kaɗan daga cikin kayan labaran da za a ji a cikin shirin namu na wannan yammaci na Asabar. Yadda sakacin likitoci ke jefa rayuwar mutane cikin haɗari a asibitocin Najeriya. An kama miji bisa zargin kashe matarsa da fatanya a jihar Kebbi. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya sake gindaya sharuɗa kan sauya sheƙa zuwa APC. Shettima ya tafi Gini da Switzerland halartar taro don wakiltar shugaban ƙasa Bola Ahmed.